Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda Dr. Jamilu ya cire tsoro da kuma fargaba, wato yake faɗawa malaman Izala gaskiya. Inda wato shi Dr. Jamilu ya yi ƙoƙari yake faɗan gaskiya, inda hakan jama'a da yawa suke tunanin cewa ƙwarai da gaske wannan ya cika wato jarumi, sannan kuma ya cika magajin wato Dr. Idris marigayi kenan. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Bari in kunna muku ku ji abin da yake faɗa da bakin shi, sannan ku gani da idanuwanku. Ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Mun gode.
Duk wani nassi ya dace da irin abin da mutane suke so. Abun kunya, abun kunya, wai malami na izala, malami na izala, wai shine zai fito ya ce maka wai kuna zafi akan aƙida. Tir! Wallahi nace inda Sheikh Sama'ila Idris zai dawo, waɗannan mutanen duk yakansu zai yi. Dukkan su yakansu zai yi. Yawa. Duk yakansu zai yi. Shine akan aƙida. Allah ya shiryar da mu. To kaji irin wayannan malaman ulama wa umma su muke fama da su, kuma su ne matsala kusan a yanzu ma wannan al'umma. Jagora ne na kafurai fafaroma, zai iya yiwuwa a wayi gari ya mutu, ka samu ɗaya daga cikin irin wannan malaman ya ce wa ya tura ta'aziyya. Wani sako kake isarwa? Bayani muke yi, shi yasa muke muku gargaɗi tun da farko. Muka ce ku guji mu'amala da 'yan bid'a. Tun daga lokacin da kuka fara haɗa kai da 'yan bid'a ba kwa kyamar su. Malami ɗan bid'a zaka rungume shi, ya rungume ka don neman ƙuri'a ko don neman wani matsayi. Daga baya ka zo ka rasa la ilaha ula wa la ilaha ula. Ka zauna baka can baka nan. Tun daga nan ka cire kyaman wannan a cikin zuciyarka. Yanzu gashi abun ya bayu zuwa ka kuma an kai ma matakin baka kyaman kafiri. Wannan shine abin da ake jin tsoro, ba wani abu ba. Kyamar ɗan bid'a wajibi ne. Wajibi ne. Dole ne ɗan bid'an da ke karantar da bid'a yake da'awa akan ta, dole ka kyamace shi a gidan Ahlus Sunnah wal Jama'a. Amma nan malaman ayo sun zo sun watsar da maza hijranu ahlil bid'i, sun cire shi a cikin aqidan Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sun zo sun cire alwala wal bara, sun yi jifa da shi saboda kawai maslaha na mene? Na aljihunsu. Eh lalle akwai malamai da suke ganin ya halatta a yi ta'aziyya wa kafiri, amma da wani irin kalma, kuma kafirin dubi da wani irin kafiri. Ana yin ta'aziyya ne, ka duba lajnatu da'ima me suka faɗa. Ana ta'aziyya wa kafiri ne a lokacin da musulmai ake ganin idan an yi haka akwai maslaha, akwai dar'il mafasid. Shine musulmai suna cikin wani irin hali wanda a ƙasan an sa su a gaba. Yin wannan ta'aziyya din zai iya sa kafiran su ji kaman akwai sassaucin ra'ayi tsakaninsu da wasu musulmai, su sassauta mai na musulman da ba su da ƙarfi din. Ko ba ku gane ba ne ba? Wannan dalilin ne ke sa aka ba da dama wa musulmi yayi ta'aziyya mawa wa kafiri, amma ba irin ta'aziyyan da zai buɗe baki ya ce wai Allah ya masa rahama ba. A'a, ba wannan. Ka ji wannan? To amma wani irin kafiri? Fafaroma? Jagora? A ina ka samo? Saƙonka wani saƙo yake isarwa? Kai dai ba shugaban ƙasa ba ne, ballantana ka ce kana wakiltar mene? Ƙasan da akwai wa? Akwai kafirai, akwai musulmai. Kai ba minista ba ne, ballantana ka ce mukamin ka kake karewa ƙarƙashin da wanda kake jagoranta akwai musulmai akwai kafirai. Kai ba gwamna ba ne, ballantana ka ce kana da haƙƙi wanda a cikin waɗanda kake mulka akwai kafirai akwai musulmi. To waye kai? A wani matsayi kai? Kuma kai ba wakilin mu ba ne. To a wani matsayi kai? Gamsar da duniya? Ulama'u umma har a kullun suna duba abin da menene su kawai ya dace da mutane. Wannan shine abin da za su yi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka raba mu da zamiya. So saboda haka dole ne mu fahimci wannan. Wannan ya kai mu zuwa ga bara'a akan dukkanin wani abin da ya saba wa shari'a. Al-aqidatu ta'ani biha adamu shakki bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniyya. Aqidu billahi wa mala'ikatihi shine imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe. Wal imanu bil qadar, wajibi ne duk wani mumini yayi imani da kaddara, Khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa. Amma idan aka yi imani da kaddara ba a ragi. Imanin da da yawa daga cikin Hausawan mu suke yi, mutum zai ce maka na yi imani, wallahi kaddara ne, sannan duk majalisan da ya zauna sai yayi kuka. A baka yadda ba kenan. Ai idan ya zama na kayi imani da kaddara to shiru ake yi. Wa ufawwidu amri Allah da ya ce wazkur abdana Daud zala'aidi, sai ya ce innahu awwab. In dai kai awwab din ne, to duk wanda ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah baya kuka. Amma ka ce wallahi ai in gaya maka tsautsayi, kai dai tsautsayi dai kawai bashi, amma dai al'amarin mun barwa Allah. Duk kwanan anguwan ku ba wanda bai san magana ba, kuma kana ce ka barwa Allah. Ya da al'aqida abubuwa ne waɗanda suke tafiya kusan suna kama da juna, amma da bambanci. Shari'a tsari ne, hanya ce wanda Allah subhanahu wataala ya sama kowane annabi wanda yake tafiya akai. Shi yasa Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma magabata na ƙwarai, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu ke fada, yana fada yana cewa ash-shari'a, ya ce wa huwa ma sannahu Allahu li ibadihi, shine abin da Allah madaukakin sarki ya tsara a matsayin hanya na tafiya wa bayinsa, min ahkamin, na hukunce hukunce a ƙa'ida. Saboda haka ita shari'a, Allah madaukakin sarki ya kasa shari'a kusan gida uku. Akwai shari'a da ake kiranta da suna ash-shari'atu al-munazzala, akwai ash-shari'a al-mubaddala, akwai kuma ash-shari'a wato ainihin al-mu'awwala. Menene shari'a al-munazzala? Ash-shari'atu al-munazzala ita ce shari'ar da Allah madaukakin sarki da manzansa suka amince kai addini da shi. Shine huwa ma ja'a bihi ar-rusul min al-kitabi wal hikma. Duk abin da annabawa suka zo da shi cikin Qur'ani da hadisi, wannan shine abin da ake ɗauka matsayin addini. Saboda haka duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisin nan ajiye shi ake yi. Wannan shine abin da ake kira da suna ash-shari'a al-munazzala.
Wannan shine maganganun da Dr. Jamilu yake faɗa kenan. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba. Allah ya ƙara mar ƙwarin gwiwa kan faɗan gaskiya. Allah ya sa mu cika da imani ya kuma sa mu cika da kalmar shahada. Ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.